Assalamu alaikum. Ƙasar Burundi wa 'yan sanda sun kashe da raunata masu zanga-zanga adawa da wa'adi na uku da shugaban Nkurunziza yake nema. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen Burundi su 7,000 ne suke neman zuwa Jamhuriyar Demokaratiya ta Congo saboda taɓarɓarewa rigingimun siyasa. A ƙasar Kenya ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce wasu mutane 75 sun rasa rayukansu a cikin kwanaki 4 sakamakon sace-sacen shanu da ramuwar gayya. Bari mu je Sudan, inda gwamnatin ƙasar take sa ran haƙo ton 76 na zinare a shekarar nan ta 2015 a matsayin wani yankurin na ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikinta. A ƙarshe, sojojin tsaron bakin teku a tashar jiragen ruwa ta Zuwara da ke Libya na da jirgin ruwa ɗaya kacal na aikin ceton bakin hare zuwa Turai. Salamu alaikum.